Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A har kullum za ku ji da yake magana dangane da ainihin ilimin taurari da kuma ilimi na haɗa magunguna na gargajiya na cututtuka irin na da da kuma cututtuka irin na yanzu, wanda wasu a cikin abincin da muke ci ne ma yake haddasa mana cututtukan. Kana a wannan gidauniya malam yakan haɗin ainihin haɗin aure, za a baka fam ka cike don samun matar da ta dace da kai da kuma sunan da zai ka sanya in kai auren za ka samu buɗi da fatahi a rayuwarka. Sannan ko malam yakan yi maganganu dangane da manziloli, irin yadda in mutum zai yi aure ko za a kafa wani kasuwanci ko wani shiri mai mahimmanci kana so ka gabatar da shi, to za ku yi amfani da wannan lambobi na gaba akwatin talabijin ɗinku don ku kira malam kai tsaye ko kuma yi magana ta WhatsApp. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau za mu dangana dangane da malam zai mana magana akan ainihin bayanin aure daga ainihin auren gidan ɗaya zuwa auren gidan tara a taƙaice. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: وجعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أردت أمرا فتدبر عاقبته، فإن كان خيرا فامض وإن كان شرا فانتهي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التمسوا الرزق في التزوج، التمسوا الرزق في التزوج. Alhamdulillah. Kamar yadda aka sani a baya mun yi bayani akan aurarraki daga ɗaya zuwa tara, mun yi su kashi-kashi. To sakamakon translation yanzu da muka ɗauko na Turanci da ake ma ayyuka, saboda wannan ayyukan kamar yadda muka faɗa muku, musulmi na iya amfana da shi, kirista na iya amfana da shi, bature na iya amfana da shi, balarabe na iya amfani da shi, kowa ma da ka sani in dai kai ɗan adam ne za ka iya amfana da shi, saboda shi ilimin rayuwa ne. Yawwa, a cikinsa babu zancen wani wariyar launin fata a ciki, saboda muna da hisabun shamsiyya, muna da hisabun kamariya. Hisabun shamsiyya shine yawanci turawa su fi aiki da shi, shine astrology. Kamariya kuma na larabawa. To yanzu ya kai an shiga zamanin da dole sai an ɗauko shamsiyya da kamariya an yi aiki da shi waje ɗaya gabaki ɗaya, sannan za a sami yadda ake so. Dukka dai daman ilimi ne wanda an riga yana da usuli, an saukar wa annabin Allah, Annabi Idrisu, Allah ya ƙara masa yadda. Sannan kuma lallai wannan ilimai, duk wani nau'i na ilimin bincike za ka samu daga hisabi ya ka fita mafi yawanci. To alhamdulillahi, yau za mu yi bayani akan auren gidan ɗaya. Za mu fara da auren gidan ɗaya, za mu zo auren gidan biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Tun daga auren ɗaya zuwa tara za mu yi a taƙaice. To shi auren ɗaya muna da kala uku. Akwai nahisan auren ɗaya wanda ake fuskantar mugun talauci, ga rigima, tashin hankali, ba zaman lafiya, ga talauci, ga ba zaman lafiya, ga muguwar soyayya. Akwai irin wannan ana fuskantar sa. Sannan akwai auren gidan ɗaya wanda yake tsaka-tsaki, ana ɗan samun rufin asiri, sai dai samun bai zai ƙaru da yawa ba, amma da ɗan rufin asiri, shi ma dai babu zaman lafiya. Sannan akwai auren ɗaya sa'idansa wanda yake shine auren ɗayan da masu sa'a sukan ɗan samu kuɗi a cikinsa, ko da ba a zauna lafiya 100% ba, amma shi ma akwai soyayya. Kuma mafi tari auren ɗaya irin sa'idin nan, masu aikin ɗamara irin su 'yan sanda da sojoji, wasu sukan samu promotion sosai a cikinsa, sukan samu ɗaukaka sosai a cikinsa.
Na'am.
Amma dai ba ma cewa a je a yin, ko da kai ma'aikaci ne, akwai auren ma'aikata wanda ake na musamman. Amma auren ɗayan nan ana ittifaƙin cewa masu aikin ɗamara sukan samu promotion a cikinsa idan suka yi sa'a, musamman sa'idin. Amma kuma nahisan aure ne fa.
Yawwa, in mutum ya rashin sa'a sai abin ya ƙi samuwa.
Na'am.
Saboda hauɗin da ke cikinsa. Sannan kuma sauƙinsa idan ba a yi fati ba shine sauƙi sauƙinta, kuma mijin ko da ya rabu da matan zai ji kamar har abada ba zai sake samun mace kamar ta ba saboda mu'amalan jima'i.
Na'am.
Matan takan kasance tana masa daɗin mu'amalan jima'i. Sannan kuma akwai auren gidan biyu. Shi kuma auren gidan biyu shi ma ya kasu kaso uku. Akwai nahisinsa, akwai sa'idinsa, akwai muntajirinsa. Idan muka ce nahisi, wanda yake kamar zairu kenan, bai da wani ci gaba da zai kawo. To auren gidan biyun nahisinsa a mafi tari ba kowa yake sa'a ya samu kuɗi a cikinsa ba. Wasu kuma ma da yawa ana rabuwa. Sannan kuma muntajizinsa shi akan samu rufin asiri, wani ma ya kuɗi a ciki.
Na'am.
Idan yana addu'a. Yawwa, wani ma ya, saboda wani zaka ji an ce auren gidan biyu yayi amma kuma ka ji shiru. Duk da dai cewa auren gidan biyu in dai ka san ba juya kuɗi za ka yi ba, ka ɗan haƙura ma auren gidan biyu. Sai dai idan sana'anka ta hannu ko kuma wata sabganka ta harkokinka ka yi ƙarfi, ka ginu a kai, ka sanu.
Na'am.
To ka iya samun kuɗi tunda kana da jama'a. Amma dai ƙa'ida aure ne na 'yan kasuwa. To sa'idan auren gidan ɗaya babban kuma shine wanda yake muke kiransa da injin buga kuɗi. Musamman a ce digiri Celsius sun haɗu ga an tari manzila na ɗaurin aure. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, kamar auren ɗaya da muka wuce, idan an tari manzila na ɗaurin aure, manziloli masu kyau da muke cewa a tari manzila a ɗaurin aure ko fara kasuwanci ko wata alaƙa ko neman wani matsayi ko tsaye da wani takara ko buɗe wani ko fara wani harkar fim don samun ɗaukakansa da sharafinsa a duniya. To ɗaurin aure ma idan an tari manzila, ko da auren nahisi ne, ba za a wahala yadda ake tunani ba.
Na'am.
To sannan ko da sa'idan aure ne, idan aka yi a manzila mara kyau sai an samu wata matsaloli. Yawwa, sannan kuma auren gidan biyun sa'idin lalle ana tara dukiya mai yawa a cikinsa, musamman a ce mutum harkan juya kuɗi yake yi. Sai dai mutum idan bai yi da gaske ba yiwuwansa yana zama wahala. Mutum a yi ta fama. Wani ma a ce maka yarinyan ba mutumin kirki ba ce, mutumin banza ne. Wani a zo a ce shine mutumin banza. A yi ta dai haɗa munafunci kala kala wanda yake da yawa, ko kuma ya zama na ka ji gabaki ɗaya ba ka jin santa a ranka ko ta ji ba ta jin son ka. Matsaloli dai da dama, sai ka ga wani ƙarshe kafin a kai ga an yi auren ya ce ya haƙura saboda wahalhalu da ba zai iya ba na juriya. Sannan kuma bayan an yi sa mafi tari idan aka haihu lalle ana samun buɗi sosai. Wani bayan haihuwa ne buɗinsa ke zuwa, wani kuma tun neman aure, wani kuma kafin auren sai ya ta wahala harkokin masu cije, bayan aure sai su warware masa.
Na'am.
To sai ba auren uku. A wannan bayan da muke, duk duniya kowa da kowa in dai kai mutum ne za ka iya riska wannan aure, in ma kai Kirista ne, in ma musulmi ne, in ma sunanku na yare ne, dukka akwai shi a ciki.
Na'am.
Yawwa. Sannan kuma kai in ka saurara za ka san a wane mataki aurenka yake.
Gaskiya ne.
Yawwa. Sannan idan mutum ya auren da yake nahisi ne, wanda yake babu buɗi, babu alkhairi ko babu zaman lafiya, ba a ce ka rabu da matan ba, sai ka ƙara aure. Yawwa, to ka ga wannan an samu ci gaba a ciki. Saboda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗa a cikin Sahihul Muslim, yake cewa shi umma abubuwa guda uku ne. Akwai aure idan mutum bai sa mace ba, akwai kuma gidan zama ko garin zama, sannan kuma akwai abin hawa. Shi yasa yake cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'uha mar'atu salihah.
Na'am.
To ita mar'atu ya ce duniya tana da wato ni'ima ko abun more rayuwa a cikinta, amma babban abun jin daɗin duniya na more mata shine ka samu mace ta gari. To macen da za ka samu ku zauna cikin mutunci da amana da jin daɗi da kwanciyar hankali, ka ga ai wannan ita ce macen kirki. Amma ka auri mace ana ta karau karau, ko da ta kirkin ce in auren babu alkhairi sai ta dawo ta bijire maka, ka ga an samu matsala. A shi kuma auren gidan uku shi ma akwai nahisinsa, akwai muntajizinsa, akwai sa'idinsa. Nahisinsa shine mai baƙin talauci, mai baƙin talaucin da wanda yake ko neman auren kake yi kuɗin auren ma sai ya ƙi samuwa.
Subhanallah.
Amma kuma soyayya za a dinga maka soyayya da kuma mutunci da girmamawa da kuma halacci wanda za ka ji ba za ka iya rabuwa da ita ba. To amma kuma kana cin ƙwal uba na talauci. Sannan kuma aure ne wanda yake abu kaɗan mutum zai yi ya sanar zuwa yinsa gidan yari. Allah ya shi kyauta.
Subhanallah. Amin.
Ko wata hau ta jefo ka, ko ka taɓa wani, ko ka taɓa dukiyar wani, ko wata dai sassan rayuwa. Auren uku mafi tari in ka ji an ce Mutum ya kusa yin aure sai ka ji an ce ya yi gidan yari, ko yana da aurensa ka ji an ce gidan yari. Mafi tari auren uku ne.
Na'am.
Sannan kuma aure ne wanda yake sai kun ƙulla kasuwanci da mutum sai ka ji an ce kai, da ɗazun ne kai magana. Ai ɗazun mun ta kiran ka ba mu same ka ba ga kasuwanci. Ko kuma ka zo kana nema a maka wani abu sai a ce da ɗazun ne kai magana. Ko kuma wallahi mun ta kiran ka, mun ta neman ka a yi sabga yaƙi, ko kuma ne ta ƙoƙarin tura maka da kuɗi yaƙi, har an zo an ranta kuɗi ko wani abu ya shigo.
Subhanallah.
Kai dai da kai da alkhairai na buɗi kun dinga shan bamban kenan. Sai mumtajizansa shi da ɗan sauƙi sauƙi shi ne game da wannan.
Subhanallah.
Sa'idansa kuma ga masu sa'a suna samun kuɗi. Wani ma kuɗi na mai yawan gaske, amma kuma matsalan fashi da makami ne, hatsari ne, asara ne, damfara ne, hau dai.
Zai riƙa shigowa.
Ko jinya. Eh, ko ka ga macen shi ma a auren uku mace za ka ga tana fama da yawan jinya, ciwon ciki, matsalan bugun aljini. Ta fita da gudu, ciwon ciki, matsala dai daban gashi shi nan. To sannan auren gidan huɗu, sannan muna da auren, amma shi ma idan an tara manzila ana ɗan samun sauƙi, ba za a sha wahala kamar sauran auraraki ba.
Na'am.
To sai auren gidan huɗu. Shi auren gidan huɗu, shi kuma kala uku ne shi ma. Akwai sa'idinsa, akwai nahisinsa, akwai mumtajizinsa. Wato sa'idinsa, ai nahisinsa shi ne wanda yake za ka ga shi ma dai kusan za ka gansa da shi da auren ukun duk kusan ɗaya ne. Ba wani fatayi buɗe a cikinsa.
Na'am.
Akwai kuma mumtajizansa, za a samu na ɗan cin abinci, ɗan na kashewa, amma ba za su taru ba. Sannan sa'idinsa kuma ana samun mafi tari wasu ana yin kuɗi musamman a farkonsa kafin harkoki su dawo su damarmare.
Na'am.
Shi amma idan an ce, malamai sun ce idan ma'aikacin gwamnati ne ko wanda irin zai daɗe baya gida, to sukan ɗan samu sauƙi a auren huɗu, sukan ɗan samu rufin asiri.
Na'am.
Wanda zai daɗe ya tafi unguwa ya bar matan ya nisa ya daɗe bai dawo ba. Sannan kuma a auren huɗu sa'idin shi ne shi da ɗan sauƙi sauƙi. Kuma mafi yawanci shi auren huɗu za ka samu ita ma matan akwai soyayya ga mijin, za ka ga a gabansa tana nuna masa tana yin sa, amma kuma a bayan idonsa za a iya caccakan sa. Musamman tun da 'yan uwanta mafi tari sukan ce ai ta tarike ma miji, saboda yawanci matan gidan huɗu sukan kasance 'ya'yan masu rufin asiri ne, ko kuma su Allah ya ɗan rufa musu asiri sama da miji, ko kuma su zama suna da ɗan wata kafa da miji zai dinga ɗan samun sauƙin rayuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sai ka ga ana ta zuga matan. Wannan zugin shi yake kawo ma wani auren ya rabu.
Na'am.
To sai auren gidan biyar, shi ma muna da nahisinsa, muna da mumtajizinsa, muna da sa'idinsa. To auren biyar nahisi shine za ka ga gashi mutum ya ce maka auren biyar na yi, amma kuma harkoki basa tafiya, baya samun kuɗi. Eh, to mafi tari nahisinsa ne. Duk da dai ko sa'idan aka yi ana buƙatar mutum ya dage da jafa'i da dafa'i da jalabi. Idan ba haka ba, saboda shi aure ne mara dafa'i, yan sai a saurin jifan mutum. Akwai kuma shahara. Aure ne wanda yake mai harkan to lalle masu irin a haska su su yi wa'azi, a haska su su yi fim, wasu fim, a haska su su yi waƙa.
Kwa.
Kaga duka auren gidan biyan ne. Auren gidan biyan na kawo shahara. Kamar idan ka ɗauki Fadima da Abdullahi ko Adam da Maimuna, duk kaga irin auren gidan biyan ne. Ko Ibrahim da Habiba, auren gidan biyan ne. Ko a gasa sunan sunayen suna nan da yawa wanda za ka ga masu irin auren gidan biyar ɗin nan, shi ma yana kawo shahara matuƙa wannan auren gidan biyar. Sannan kuma aure ne wanda yake nahisinsa ba wani buɗi a ciki, mumtajizinsa kuma shi ma da rufin asiri, ga mai addu'a ma yana tara dukiya shi ma.
Na'am.
To sa'idinsa shi ne kuma musamman idan an tara manzila wajen ɗaurin aure, ko kuma a ce da digiri Celsius a jikinsa. Saboda akwai wani namba na dukiya da muke faɗansa digiri Celsius.
Na'am.
Shi ma a aure yake. To shi biyan ɗin nan idan an samu sa'idinsa, to ana haihuwa ne ma dukiya na ƙaruwa. Sannan kuma shi ma macen ta kawo mutum soyayya na gaskiya.
Na'am.
Amma sai dai tana da kishi. Kuma ko da 'ya'ya mata aka haifa za ga Allah ya ba su dukiya da jin daɗin rayuwa. Kuma mafi tari 'ya'yan wannan aure suna ma iyayensu biyayya sau da ƙafa, suna bin iyaye. Aure ne shi ma mai albarka wanda yake ko ƙofa ka kulle sai an zo an ƙwanƙwasa an ba kuɗi. Shi dai kwastoma, aure ne na kwastoma.
Na'am.
'Yan kwangila ku yi wannan aure. Tabbas kwangila ba zai yanke muku ba cikin yardar Allah. Masu neman haihuwa ku yi wannan aure, haihuwa ba zai yanke muku ba. Aure ne wanda yake ko juyayi yana haihuwa. Lalle wannan aure shi ma yana da matuƙar albarka.
Kuma akwai shahara a cikinsa. Kai shi kowace kalar sabga ma kake, idan kai auren biyar, musamman sa'idansa, za ka iya samun sharafi da ɗaukaka da shura. Shi wato akwai haɗuwan burji da muke ce masa haɗuwan burji. Shi bambancin musharaka da haɗuwan burji, shi musharaka shahara yake kawowa da dukiyar ma. Shi kuma haɗuwan, idan kuma babu haɗuwan burji ko babu haɗuwan burji, a ce nari da nari, hawa'i da hawa'i, ma'i da ma'i, ko kuma maɗalubanci nari da hawa'i, ma'i da turabi, ko hawa'i da nari, ko ma'i da turabi, idan babu wannan shi ba a samun zaman lafiya 100%. Amma idan an samu wannan haɗuwan burji ko maɗalubanci na jinsi, to shi kuma ana zaman lafiya, kaga daɗi goma kenan. Akwai ko ta ko'ina ga zaman lafiya ga buɗe. Shine bambancin musharaka da wanda ba musharaka. Wani za a ga nahisan aure ne ana zaune lafiya saboda burji ya haɗu. Kun fahimta? Wani ma za a samu kuɗi, amma da wuya ka ga mai nahisan aure ya shahara, sai sa'a. Amma shi musharaka yana kawo shahara. Duk wanda za ka ga ya shahara a duniya ko a ƙasan da yake, ka bibiya za ka ga aurensa musharakan mai kyau ce. Ko wane ne mafi tari, sai dai ɗaiɗai ne wanda za ka ga ba hakan ba, ɗaiɗai ne. Shi ma yana da wahalan samu. To shine bambancin da za ka ga ake samu na musharaka da wannan. Da yawan malamai wasu za ka ga sun ce mutane ba sai kun yi musharaka ba kaza. A'a, su suna duba zaman lafiya ne. Ita kuma yanzu rayuwar nan ana duban menene za a samu na aljihu. Yanzu duk zaman lafiyar da za ku samu ya yawa, abin da ake nema ya za a yi aljihu a sami yadda za a yi. To idan musharaka ta kyau, ko aikin yi kake nema nan da nan kake samu. To sannan kuma shi wancan auren biyu da mun faɗa, akwai irin misalin su Zainab da Ibrahim. Auren biyu ne kyakkyawa matuƙa. Ta yadda kaga Zainab da Ibrahim za ka gansu cikin kuɗi, cikin kuɗi, cikin kuɗi matuƙa. Eh, aure ne wanda ga su nan, akwai misalan sunannaki saboda lokaci ba zai ba mu ba.
To masu kallon mu, duka duka nan shirin ya ƙare. Kun je da malam ya magana dangane da gidan auren gidaje. Sai ku tara don jin yadda ainihin shirin zai ci gaba tare da ni Abubakar Hussein Arama nake cewa wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.